A'a, Allah taimaki ango, ango ka sha kamshi, ka zo ba mu labarin amarya kenan.
Dan Allah dan Annabi, ni ba wannan ba ne abin da ya kawo ni. Ni ba shine abin da ya kawo ni ba.
To me ya kawo ka?
₦513,000 na kashe.
Lalle ka yi ƙoƙari, to amma duk kuɗin me ya haka?
Kuɗi ne na kayan aure da duk abin da ya kamata a ce an saya.
A lalle ka yi ƙoƙari sosai, malam ango, to yanzu ka zo ne ka ƙara mana wasu kuɗaɗen?
Na ce da kai biya na za a yi, damun da kuɗi na za a yi. Asara zan yi.
Kamar ya? To me ya zafi haka? Me ya faru?
Ko yaya ina matsayin ango, ina matsayin mijin yarinyar nan. Ko yaya na ɗan tunkari yarinyar yadda ka san ta ga wani dodo ko aljani.
Subhanallahi. To ke Saude, me yasa zaki haka, Saude?
Ina kallon fuskar shi kaman aljani.
To kai dai ka dai ji abin da Saude ta ce, wai fuskan ka kama aljani idan tana kallon ka.
Ta tabbata sai ya biya da kuɗi na. Ta tabbata a damun da kuɗi na.
To kai ai ba haka ake yi ba ai, sai ka yi haƙuri, ka san na mace fa dole sai kana lallashin ta.
Ni da kuɗi na da komai kuma in tattaro in kashe kuɗi na in ajiye mutum, kuma sannan ni ne kuma zan lallaba shi, ba shi zai lallaba ni ba.
Iya mana, sosai mana, ita na mace ai dole sai da lallashi.
Haka ake yi?
To haka dai tsarin yake wallahi, tun ba yau ba, tun iyaye da kakanni.
Ni duk wannan abin ba shi nake buƙata ba. Ni abin da nake da buƙata shine idan dai har ba za a bi ni ba a yadda nake so, to ni ko sallama ta za.
To ai ko ina ga sai dai ka sallame ta ɗin nan kawai zai fi, sai ka sake sabon wani aure abinka.
Waye zai so wannan kayan muni? Ga muni ga bakin hali.
To mu dai yanzu gaskiya ba mu sanya zamu da kai ba, ka zo kana wani cewa a biya ka kuɗin auren ka, yarinyar da kuma ka shiga ɗaki da ita ka kulle ƙofa.
Idan kulle ƙofa ba wuya na sha ba.
To ke Saude, yanzu tunda an yi haka ki yi haƙuri mana, ki lallaba kawai ki koma.
Wallahi ba inda zan je, da in koma gidan Alhaji wallahi kwamma in tafi yawon duniya, kuma in na tafi ba zan dawo ba.
To tunda dai an yi haka yanzu shikenan, shari'a ta zo ƙarshe a wannan community na Sai Na Faɗa Magaji Barista Gogoro Oluwale. Mun yanke hukunci an raba wannan aure. Kai kuma da kake cewa a biya ka kuɗin auren ka, ba za a biya ka ba sakamakon ka shiga ɗaki ka kulle ƙofa da yarinya.
Eh, za ku zo ku ne za ku yanke mun hukunci a cikin gidana? Ha ku zo ku tsawo wani baki.
To kwantar da hankalinka, duk ba wannan ba ma, yanzu nan zan faɗa maka abin da yafi wannan auren naka da kai daɗi.
Yawwa! To abin da nake so da ma in jike.
Abin da yafi wannan auren naka daɗi kuma yafi komai muhimmanci a yanzu ba komai ba ne illa Abdili Soap.
Shine farin ciki na.
To ai ko in dai haka ne shikenan, magana ta ƙare, an raba wannan gardama tunda na zo muku da Abdili Soap.
Yawwa, shikenan.
Asalin shikenan ma kuwa, saboda Abdili Swap website ne da application namu wanda muke sayar da data akan farashi mai sauƙi, wanda inda kuka fara siya to ina mai tabbatar muku da cewa za ku more, za ku ji daɗi, za ku gyagije. Sannan za ku iya siyan item katin waya a wannan application din namu. Muna yin item to cash, akwai electricity bill payment, akwai result check, akwai cable subscription da duk wani abin da ya shafa harkan sub.
Daman Taska ya gaya min.
To ai Taska baya wasa da harkar more garabasa, kullun yana siya, shi yasa ya gaya miki.
Haka nake so kowa ya yi da jikinsa.
Kuma a wannan kamfanin namu mai suna Abdili Swap muna sayar da datan mu ne akan farashi mai sauƙi. Muna sayar da datan MTN, Glo, Airtel da na Mobile.
Ai da ka faɗa mun.
To yanzu ba gashi ina faɗa maka ba, kuma ai ba ma kai kaɗai ba, yau so nake na faɗa ma duniya kowa ji ya sani, saboda kowa ya zo a fara more garabasa da shi.
Wannan mutumin fa yana kan gaskensa.
To kamar dai na gaya muku, muna sayar da datan MTN, Glo, Airtel da na Mobile, kuma dukansu muna sayar da su ne akan farashi mai sauƙi yadda kowa zai iya siya.
Allah ya maka albarka, ka ji magana gaskiya.
Asalin maganan gaskiya ma kuwa, saboda in dai harka ce ta more garabasa, to inda kuka zo wannan kamfanin namu mai suna Abdili Soap, to magana ya ƙare.
Insha Allah.
Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, faka faka ku garzaya kan Google Play Store, ku je ku yi download din wannan application namu mai suna Abdili Soap. Ku yi download ku yi register fa domin ku fara more garabasa.
Yawwa.
Don haka yanzu suwaye da suwaye za su yi download din wannan application din namu?
Gani ga bazuka.
To sai suwaye kuma za su yi downloading?
Ga mulmuli da ni.
To ai ba ma ku kaɗai ba ma, kowa zai iya yin downloading saboda Abdili Soap na kowa ne, gidan more garabasan data ne. Don haka a yanzu nan ma da kuke kallon bidiyon nan, ba sai kun sha wahala ba, ku shiga description ko kuma comment section. Zan aje muku link din application din namu da link din website din namu, ku duba za ku gani.
A ɗauka.
Wannan shine hoton application din namu da sunan application din namu kamar dai haka da kuke gani, Abdili Soap. Da kun je Google Play Store kun rubuta, to za ku gan mu. Ku yi downloading ku register fa domin kuma ku shiga sahun masu more garabasa.
Wallahi ba sai an ɓata lokaci ba.
Domin neman ƙarin bayani kuma gurin yin rijista da kuma siyan data ko kati da duk wani abin da ya shafa harkan sub, domin kuma ƙulla kasuwanci da mu da wannan kamfanin namu, to waɗannan su ne lambobin wayan mu, za ku iya yi mana magana ta WhatsApp.
Ni ma abin da nake tunani kenan.
Website ɗin namu kuma shine abdiliswap.com. Da kuka shiga Google Chrome ɗinku ko Opera ko ma da me kuke browsing, idan kuka rubuta abdiliswap.com to za ku haɗu da mu. Don haka dai kada ku yarda ku bari a barku a baya a baku labari. Abdili Swap alkhairi ne, gidan more garabasan data ne. Sai kun zo.
Jama'a, abinda ta kawo ta kenan daga Maiduguri.